One Arewa TV.
Tashar ku.
Gaskiya da riƙon amana a wannan lokaci, musamman a tsakanin matasa, abu ne da ke da matuƙar wahala, lamarin da ke ƙara kawo koma baya a rayuwarmu baki ɗaya. Sai dai duk da haka ba a rasa samun na Allah, wato masu ƙoƙarin kwatanta gaskiya, kamar yadda wani matashi ɗan jihar Katsina da ake kira da Labani ya tsinci wayar salula ta sama da miliyan 1 ya kuma maida wa mai ita. Kamar yadda wata mai suna Vera ta shaida wa manema labarai, ta ce ya tsinci wayar iPhone 13 Pro Max a cikin keke napep da yake tukawa a garin Enugu bayan ya ɗauki wata yarinya da ta manta wayar a keken nashi. Bayan ta kirawo wayarta, ya ɗauka, ta buƙaci ya dawo mata da wayarta. Ya ce ta yi haƙuri, yana ɗauke da fasinja, amma da zarar ya sauke su zai kawo mata. Ta kasa gaskata ko mafarki take ko a farki. Ya bata wayarta ya juya zai hau keken shi ya kama gaban shi, shine ta kirawo shi ta yi murna sosai, ta ɗauki kuɗi ta bashi, amma ya ce ba zai karɓa ba, sai da suka yi ta roƙon shi kafin ya amsa. A nashi ɓangaren ya ce duk abin da ba nashi ba baya burge shi, don haka ya sa da ta kirawo ya kawo mata wayarta. Wannan ya sa ta buƙaci ta yi hoto da shi domin ta nuna godiyarta. Abin dubawa a nan dai shine wannan matashi babu abin da zai ragu a rayuwarsa illa ci gaba. Fatanmu a nan shine Allah ya ƙara sanya mana tsoron Allah. Ƙarshen rahoton kenan. Aishatu Ibrahim Mato, Taskar Rayuwa.
Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.